Na zo na same ka ne domin ne maka magana akan maganar jikata.
Ya?
Eh.
Jikar taka ce ta turo ka?
Kai? So kake rashin kunya? Wanda ka sami dama? To barka in ga maka. Ba na zo da maka mun jawabi ko kuma me sa da kai ba. Dan kai ba abokin zance ba ne ba. Amma na zo ne maka shaidi daga yau sai yau. Kar ka ƙara jikata, kai na ga maka.
Ye? Kai? Wani yake mun ba. To idan ban fita ba?
Kai, to ka kiyaye ni. Idan na gama ɗaukar matakin da nake tafi ɗauka a kanka, zan kai ka inda za a ɗauki matakin da kai kanka wala sai ka gane kanka, sai ka gane shayin ruwa ne.
Baba, wannan shine kuskuren da zaka aikata mafi girma a rayuwarka. Ina sauraron ka, ka je ka ɗau duk matakin da kake tsammanin zaka iya ɗauka. ‘Yan mata, baki kama da wanda ya kamata ta tsaya a bakin titi tana jiran abin hawa ba. Haka ne, ɗabi'un kyawawan mata ne banza da samari idan an masu magana. Ki bani dama, ina tafa da alkhairi.
Na tabbata baka san ni makauniya bace ba. Shi yasa har kake kira na da 'yan mata. Ko da yake na maka uzuri, dan baka san me matakin rayuwata ba.
Makauniya kuma?
Kar ka sake matsowa inda nake.
Idan ba abu umarnin naki ba fa?
Zaka ji mummunan furuci daga bakina.
A nemo min labarinta.
Bayan haka kuma mata aure ce.
Wani abu guda ɗaya ne ke nema ya gagare ni, wanda kuma kowa kan iya mallakansa a duniya.
Baban gida, menene wannan? Me yake faruwa?
Ko da ya gagari mutane bila adadin, kai fi dacewa ka mallake shi. Menene wannan a duniya har da zai barazana da nutsuwarka?
Kana nufin ko da haka zai ɓata rayukan mutane da yawa?
Baban gida, wai menene wannan abun? Me ya shi?
Kaga, ko da rayukan mutane 1000 za su ɓaci, matuƙar kana da damar da za ka yi amfani da ita, ka yi amfani da ita kan mallake shi, baban baba.
Na tuna mama, na tuna waye ne kuma ɗan waye. Zan yi amfani da damar da nake da ita.
Amma Alhaji, baka tsaya ka tabbatar da menene wannan abun ba?
Kinga, kin manta ba ni da wani abu da yake sani farin ciki da nutsuwa tamkar in ga abin da ɗana yake so ya mallaka.
Gaskiya ne.
Sarina, Sarina. Tallafa mini, agaza mini in ji daɗin rayuwa. Tallafa mini, agaza mini in ji daɗin rayuwata. Tallafa mini, agaza mini, ido bai rantsuwa. Na gaji kuma na jigata, jiki bai motsuwa. San ki da za a ban ƙur'ani, sai na yi rantsuwa. Sarina, na biyo ki a baya, kula ni kar in zama kaya. Ki bani zuciyarki da gaskiya, Sarina, kike mini rowa.
Jirgi daban yake ai da mota, ko kayo makuwa, ko ɓangare ai na fahimtar madubin rayuwa. Zuciyar da kake na ci a kanta, a'a ba ta samuwa. Ina kake ban saka, ka ta haura na saka. Saka ce in tsaya maka lallai, ni ina da abokin rayuwa.
Wayo kin sami ni gyangyaɗi, ina yi miki nuni ga kuɗi, ke ko sayo mini gargaɗi, kike dan kin yo tanadi. Komai kika so zan yo daɗi, a so ni ban miki magudi, zuciya ta raɗaɗi, da muna ta taraddadi, ina dai daɗa faɗi, da ke ce zan yi rayuwa.
Dama a ce ina gani yau maka kallon tara-tara, an ce da gaman jini kake wani faman barbara. Ƙaunar ka babu kasani, ka biyo ta gona ka makara. Sa hankali da lura, kifi bai kama da fara. Ni ba na gane ƙura a ido sai a hanci nawa.
Tallafa min in ji daɗin rayuwa.
Da fatan kin yi aikinki cikin lumana.
Alhamdulillah. Da fatan baka samu matsala ba saɓanin tunanina.
Idan da tunaninki a ƙarƙashin ƙirjina, idan da hotonki a ƙarƙashin zuciyata, saɓanin tunani ba zai zo min ba.
Wannan shine ke ƙara min ƙarfin gwiwa. Na yi dacen miji na gari.
Kin ga 2:30 ta yi ba. Ya kamata mu shiga ciki mu samu abin da za mu ci ko?
Gaskiya.
Sarina, me za mu dafa ne?
Mu dafa fried rice.
Yayi. Je ki ajiye jakanki ko sai mu shiga kicin ɗin. Sarina, kin san wani abu?
A'a.
Duk halin da mutum ya tsinci kansa zai iya sama ma kansa farin ciki da kansa.
Me yasa ka ce haka?
Ah, ba ga mu makafi ba mu duka, amma muna zaune cikin farin ciki. Da a ce ni ne nake gani ke ba kya gani, ko kuma ke ce kike gani ni ba na gani, da an samu matsala. Amma da yake dukan mu makafi ne, sai muka zauna lafiya.
Gaskiya ne. Kai gaskiya. Faruk, da ban same ka a matsayin mijina ba, ban san ya zan yi a rayuwana ba.
Allah ko?
A bar mu ne da ke dai a soyayya ce. Sarina na faɗa, ke ce cikan burina. A bar mu ne da ke dai a soyayya ce. Sarina na faɗa, ke ce cikan burina. A bar mu ne da ke dai a soyayya ce. Sarina na faɗa, ke ce cikan burina.
Ah, na yi mantuwa ne.
Ah, me kika manta?
Takardar maganin Samira.
A to je ki ɗauko mana. Ga makullin.
A bar mu ne da ke a soyayya ce. Sarina na faɗa, ke ce cikan burina.
Malam, me yasa kake zagaye ni? Ka faɗa abin da ya kawo ka. Ban cika yin hulɗa da masu ƙananan shekaru irin nawa ba, saboda ba su san darajar ƙaddarar ɗan adam ba.
Ashe kana gani.
Me yasa ka zaɓi haka akan tambayar da za ka yi min?
Ya aka ka gane cewa ni matashi ne daidai sa'anka?
Idanu rahama ne da Allah ya wakilta su su zama fitila ga masu ita. Ni ma baka tunanin zuciyata fitila ce a gare ni?
Idan haka ne na gamsu. Ina so ka bani wasu 'yan mintoci za mu yi magana.
Idan ba za su ɓata lokaci na masu amfani ba.
Mu samu guri mu zauna.
Mu shiga daga ciki. Ga wuri ka zauna.
Kai da waye?
Ni da bako ne.
Ban gaya maka kar ka sake biyo ni inda nake ba, ni matar aure ce?
Da ma ka samu wuri ka zauna mu yi magana da ta kawo mu akan ka tsaya kana kallon matata. Me ke tafa da kai? Me kake buƙata?
Na zo ne na tuna maka wani abu wanda watakila bai zo kanka ba ko kuma kai baka kalle shi a haka ba.
Dama kallon zai amfanar da ni alhalin ban da abun kallo?
Saurare na wakiltar su aurenka.
Muna sauraron ka.
Na zo ne na sanar da shi cewa ya sake ki zan aure ki.
Amma an taɓa gaya maka cewa kai mahaukaci ne?
Ko ɗaya.
To kai mahaukaci ne. In dai wannan magana ce ta kawo ka, ka fita ka bar min gidana.
Malam Faruk, ba hayaniya na zo mi ba. Na zo ne na sanar da kai cewa kana mara ido bai kamata ka auri mara ido ba. Idan kai haka ya zama na cewa ka zalunci kanka kuma ka zalunce ta. Ta yaya za ku rayu? Ɗaya baya ganin ɗaya.
Me kake buƙata?
Ina buƙatar ka ban mai ita, zan aura maka mai ido. Kaga kenan ta auri mai ido, kai ma ka samu mai ido.
Ya kamata ka san illoli da tashin hankali da wannan wautar taka za ta saka ka nan gaba kaɗan. Mu fita waje mu yi magana. Mu fita mana.
Kada ka ɗauka na zo na amshe ta kyauta ne. Na zo maka ne da kuɗaɗen da za su amfane ka ba kaɗan ba. Ire-iren su ina da su, kuma zan baka ko da sun kai naira miliyan 10.
Amma kai sakare ne da kai nazari na abai kafin ka zo ka same ni. Kuɗi, gida, mota, dukiya, kadara ba su kai darajar muryar matata a gurina ba. Kuma da kake maganar idanu, muna gani da zukatanmu kamar yadda masu idanu suke ganin junansu. In ka sake zuwa min da irin wannan maganar, zan sabauta ka. Matata ta fi min kyale-kyalen duniya da abin da ke cikinta.
Sarina, Sarina.
Me yasa kike min wannan tambayar?
Saboda na ji ɓacin rai da damuwa a muryarka.
Ba damuwa, ba komai.
Bai kamata ka ɓoye min abin da yake damun ka ba. Ko da za ka ɓoye wani, bai kamata ni ka ɓoye min ba. Saboda ba da idanuwa muke gani ba, da zukatanmu muke gani.
Wani ne ya nemi ya ci mutunci na. Ya nemi ya sa na aiwatar da abin da ban yi niyyar aiwatarwa ba na fushi.
Allah ya sa ba wannan matsiyacin ba ne.
Ba shi ba ne. Ki daina damuwa da wannan.
Dole in damu. Saboda daga shigowarsa cikin rayuwarmu yana nema ya lalata mana farin cikinmu.
Yanzu dai ki je ki shirya, ni ma in shirya sai mu fita.
Ina?
Yau garin akwai rana.
Wallahi zafi.
Amma dai tun da dai haka abin ya zo. Sarina, Sarina, me ya faru? Baki dai faɗi ba ko?
Takalmina ya tsinke.
To, ai tunda mun zo bakin titi ba sai mu nemi wani shagon takalmin mu siya ba?
To ai ba mu fito da niyyar mu siyi takalmin ba.
To in bar da abinki, neman kuɗin da muke na halak ai saboda matsalolinmu ne, ko? Mu je mu nemi wani shago.
A bar mu ne da ke dai a soyayya ce. Sarina na faɗa, ke ce cikan burina.
Ga su nan takalman, sai ku zaɓa. To sai ku bari in zaɓa muku, saboda na ga kaman ba kwa gani.
A za mu zaɓa da kanmu. Za mu zaɓa. Sarina, ki zaɓa mana.
Ai ba zan iya zaɓa ba. Saboda ba zan iya ganin wanda zan ɗauka ba.
Shi yasa na ce muku, tunda ni ina gani sai in zaɓar muku da kaina.
A'a, duk da ba ma gani, ni ina gani da zuciyata. Zan zaɓa mata da kaina.
Okay, to bismillah, ga su nan. Wow! Ai kuwa ka zaɓo mai kyau. Saboda ya yi kalan da kayan jikin nata.
To, nawa ne wannan?
Faruk, wallahi na gaji.
To, bari sai.
Sorry, sorry, sorry.
Yawa malam, da Allah akwai inda za mu iya samu mu zauna ne?
Eh, akwai kujeru a tanan ta ɓarin hannun damanta. Ku tafi hankali za ku samu kujeru.
To, mun gode. Yawa. Kin ga ai sai mu je ki huta ko? Kaɗan. Kada sai. Yawa, da Allah malam. Da Allah akwai wurin zama ne a nan kusa?
Eh, akwai guri. Ga waje can, in ka miƙe can ga sai amma bari da kasu.
A ba shi kawai yi min kwatance zan gane.
Okay, to ko ka miƙe straight a kujeru can sai ka
To, mun gode. To ai kin ga sai mu a ina kike?
Hannun dama za
Okay.
Ɓangaren hagu, can hagu.
A'a. Da Allah ya haƙuri, ban san da mutum a wajen ba ko? Ba damuwa.
Za ku iya zama ba.
To, mun gode. Sarina. Ai ga wurin zama nan. Zauna. Yawwa. Kin ga sai ki huta a nan kafin nan in san yadda zan yi in kawo miki ice cream ɗin nan da kike so ko?
Eh. Wallahi ni na gaji sosai.
Kin gaji ko? To ina zuwa. Sarina. Sarina. Ko ba nan muka zauna ba ne?
Mun zauna ne ɗazu a nan, amma tun ɗazu da kuka tashi shine muka zo muka zauna a nan gurin. Ka gane? A ba mu san ta ba. Ba mu san wata Sarina ba.
Sarina?
Ka gane?
Sarina! Sarina! Sarina!
In ji wata Sarina a nan.
Sarina!
Mu ba mu san ta ba.
Sarina!
Eh to.
Ina budurwar taka?
Wallahi na duba ta inda muka zauna ban ganta ba, ita nake nema.
Ita kake nema? To yanzu abin da za a yi, bari in yi nan in je in duba ta. Ka kuma ka ɗan ci gaba da kiran sunanta. Bari in duba ma ita.
Sarina! Sarina!
Neman ki nake masoyiya, zo inda nake aminiya, hannu mu riƙe ba wariya, san kar mu sake komai wuya. Laifina ne laifina, ni na ɗauka na ɗaura a kaina. Ko ina kike na san kina jina, ki zo inda nake kina yau sautin wuyana. Neman ki nake masoyiya, zo inda nake sarauniyata. Ni ne jagora baki da tamka, dan saurara zo gona. Na rasa dabara kamar almara, a rashin ki ina zan sa kaina. Ke ce idanuwana, ke ce farin ciki na, mai ƙawata duniya na Sarina. Neman ki nake masoyiya, zo inda nake sarauniyata.
Me ya faru, bawan Allah?
Mun zo nan tare da matata ne, ita ma makauniya ce. Shine na neme ta na rasa.
Allah sarki, ya sunanta?
Sunanta Sarina.
To bari mu cikiyar ta muga ko za ta iya bullowa ko daga ina ne.
Neman ka nake masoyina, zo inda kake aminina.
Ba na son ka fita yanzu da daddaren nan.
To in bar da abinki Sarina, mu da dare da rana a wurin mu ai duk ɗaya yake. Ba wata matsala.
Haka ne, amma ba za ka daɗe ba.
Ni in bar da ma an kira ni, me zai fitar da ni yanzu? Ina kammala abin da na je yi zan dawo.
Tam shi kenan, ga gilas ɗin. Allah ya tsare.
Sai na dawo, amin.
Ba na son ka fita yanzu da daddaren nan.
To in bar da abinki Sarina, mu da dare da rana a wurin mu ai duk ɗaya yake. Ba wata matsala.
Haka ne, amma ba za ka daɗe ba.
Ni in bar da ma an kira ni, me zai fitar da ni yanzu? Ina kammala abin da na je yi zan dawo.
Tam shi kenan, ga gilas ɗin. Allah ya tsare.
Sai na dawo, amin.
Sarina, Sarina.
Sarina. Sarina, ni ne. Me ya faru?
Shi ne.
Shi ne wa?
Wanda ya ce ka sake ni aure ni.
Me ya miki?
Fyaɗe.
Fyaɗe?
Fyaɗe? Kun tabbatar da cewa ya muku wannan gargaɗin, amma kuka kasa sanar da ni, kuma kuka kasa faɗa wa kowa.
Mun ɗauka gargaɗin da muka yi mishi ya ishe shi. Mun ɗauka zai ji tsoron shigowa rayuwarmu.
Ai gashi nan kun tafka babbar wauta, domin ku tun da ya aikata irin wannan, lalle yana da tabbacin cewa maganganun da yake faɗa muku gaskiya ne.
Ban gane ba.
Rayuwarku kuku biyu kaɗai kuskure ne, domin ku rayuwarku ba kwa gani, babu wanda zai iya taimaka wani ko da ɗaya na buƙatar taimako a tsakaninku. Don haka da rabuwa kawai ku kai.
Mama.
Ki yi haƙuri mama. Soyayyar da muke wa juna ba ta wasa ba ce. Ba wani abu ba ne da zai yi mu sauya a sauƙaƙe. Ina son Sarina a haka. Ita ma tana sona a haka. Mutuwa ce kawai za ta iya zama silar rabuwanmu.
Ba ku fahimce ni ba ne. Ina nema muku farin ciki ne. Ina nema wa kaina. Amma ba wai ina so ku rabu ba ne. Yanzu menene mafita?
Ni ne zan nema ma kaina mafita da kaina.
Ke kyakkyawa ce. Kalamai na sun yi kaɗan in bayyana miki irin kyawu da surar da Allah ya miki. Da kuma zaki bani dama, da na faɗa miki wata gaskiyar da na tabbatar ke baki san da ita ba.
Da ka bani labarin abin da kake ji a cikin zuciyarka.
Zuciyarki nake so ki bani.
Yana shaye-shaye, har giya ma yake sha.
Allah yana son bayinsa da suke aikata laifi su tuba su daina aikatawa.
Dakakken tambari ba ruwansa da busa ko kakaki, da kansa yake fitar da sautinsa.
Allah ya isa tsakanina da kai, macuci azalimi.
Kallon kallo ake a gane na kallo, kaji fa makallaci mai kallo. Zanen hali, zanen hali.
Da na ji na fara biya karatun ki na hari littafi. Da ɗaya har 10 na bi ɗabi'unki a ciki ba haufi. Kiriki mai sanki tun da ya zaɓe ki, ya zan yi in bar ki kin yi kamance da ni. Rai zuciyata riƙe.
Shiryawa Lawal D. Funtuwa. Amart Entertainment su ne suke gabatar muku da wannan shiri.
Idan akwai wanda zai kashe shi idan ya samu dama, to ni ce.
Amma kin san cewa da ke da shi gaba ɗaya ranku a hannun Allah yake.
Ka tsaya mana, ina maka magana, Abdallah.
Daga ni har ke ba za mu fita daga zargi ba sai an gama bincike.
Zargi na kake ma kenan ko? Ai na ka je ka tsinto wannan matsiyaciyar. Ai na ka jajibo ta.
Ba za ki kalle ta kai tsaye kawai ki jefa mata irin wannan kalmar ba. Ba na jin ya dace.
Babu sassauci, babu yafiya idan har ka saki na kama ka da laifinka da nake zargin ka da shi. Ka kiyaye abin da zai halatta kishinka mai girma a zuciyata.
Me yasa kika yi amfani da wannan kalmomin a matsayin hanyar da za ki tura saƙonki zuwa gare ni?
Saboda na zaɓe su ne a masaniyan suna cike da gargaɗi.
Babu abin da zai sanya in ƙyale daidai da inci ɗaya na sauƙi akan wannan kes ɗin.
Ai kuwa wallahi kadda ka so saka rai da ganin ranar da zai daida cusa maka baƙin ciki da ɓacin rai.
Za ka samu sukun da aka sauke duk wannan hakin da yake kanka.
Ba zan yi sassauci akan duk mutumin da ya hana ni in ƙarasa rayuwa da dariya ba.
Zanen hali, ba da umarni Sheikh Isa Alolo.